Sallam shekara 1446, domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. A shekaran jiya mun shiga Kitabul Fada'il, mun karanto ayoyin da malam ya kawo da hadisan da ya kawo, ma'ana mun karanto hadisan da malam ya kawo a farkon wannan babin. Za mu tashi hadisin Barra ɗan Azib, Allah ya ƙara yadda da shi. Ƙala Barra ɗan Azib, Allah ya ƙara yadda da shi, yace kana rajulun ya qara'u suratul kahfi. Wani mutum ya kasance yana karanta suratul kahfi, ma'ana wani mutum yana karanta wannan sura shine ko. Wa indahu farasun marbudun bi shaɗanaini, wa indahu gun mai karatun, shi wanda yake karanta wannan sura ta kahf, wato akwai doki, ma'ana doki ne yana nan marbudun bi shaɗanaini, yana ɗaure da yaggwai guda biyu, ma'ana yana da doki, doki ne yana ɗaure da yaggwai guda biyu, shi ko yana karanta suratul kahfi. Me ya faru? Fatagashatu sahabatu, sai ga girgije yana sassabkowa zuwa gare shi, ma'ana ga girgije yana yi yana sassabtowa, mutumin yana karanta alqur'ani, girgije yana yi wa ƙasa, ga girgije na yayi kusan saukowa. Don haka sai dokin ya kama zabura. Lokacin da dokin ya kama zabura, mutumin yana karanta alqur'ani, falamma asbaha, yayin da ya wayi gari, shi ma bawa Allah da yake karatu alqur'ani, atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo wurin mai gidanmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa zakara zalika la, sai ambata ma manzon Allah, ya ce daren jiya na zauna ina karanta ka suratul kahf, sai ga girgije yana sassabtowa ƙasa, doki na ya hirgita, girgijen nayi yana sassabtowa, doki na ya hirgita. Kuna fahimta? Ta waliyai, sai dai karaman nan tana tsayuwa ne ga yadda Allah ya ambace ta da yadda manzon Allah ya ambace ta, ba karama ta bugi ba. Allah maɗaukaki a cikin Alƙur'ani yake cewa ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ku saurara, lalle waliyan Allah la khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanuna, kuma su ba sa bakin ciki. Ma'ana wannan rana da kowa ka hirgicewa, su ka ce ta ƙara taka. Ashe ana nuna ma ba fi waliyi wane daraja, amma ƙaramin ya hi karamomi. Za ku fahimci wannan, akwai waɗanda sun ka kai waliyantaka sahabban manzon Allah, to karamomi mai iya yaƙi da Allah? Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi yake cewa daga cikin bayin Allah, kuna fahimta, inna min ibadillah, daga cikin bayin Allah man law aqsama ala Allah la abarra. Haka manzon Allah ya fala, inna min ibadillah, daga cikin bayin Allah, man law aqsama ala Allah, akwai wanda da zai yi rantsuwa da Allah, la abarra, Allah zai barrantar da shi. Yayi rantsuwa da Allah sai abu kaza ya faru, abin zai faru. Ashe ahlus sunna wal jama'a ba su inkara akwai wali, sai dai ka ayyana wani ka ce shi awwali. To za ana son a samu nassi sarihi sahihi min sunnati rasulillah. Wa faɗa ma waliyina? Babu wanda ya faɗa ma. Ashe wannan yana nuna mami. Don haka dai nan malam yake cewa wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce natsuwa ce take sauka saboda alqur'ani. Muttafaqun alaihi. Ash-shadadu bi fatahi shin al-mu'jama wa ta'il muhmala alhablu, wato ita ce yaggiya, wato dokin yana daure da yaggwai guda biyu. Ana gwada ma ya kamata ya zan kana da hazzi, kana da wani kaso mai girma a cikin alqur'ani. Kakka yadda ka rabu da alqur'ani, babu hasara kamar a taba ka baka tare da alqur'ani. Allah ya sa mu kiyaye. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, sahabin manzon Allah Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare yadda da dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud yace annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara'a harfan min kitabillahi falahu hasana. Duk wanda ya karanta harafi guda a cikin littafin Allah yana da hasana. Wal hasanatu bi asharati amsalha, ita ko hasana tana da 10 kwatankwacinta, bi ashari amsalha, ma'ana tana da lumki guda 10. La aqulu alif lam mim harfun, ba ina nuhin alif da lamun da mimun harfun ba, walakin alif harfun wal lamu harfun wa mimu harfun. Ma'ana yanzu lokacin da ka ce bismillah, kowane harafi guda ana baka hasana guda 10, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don Allah kana da lazimin da ya kai wannan? Ashe ga lazimi nan daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi, in dai lada kaka bida, to ka je ka buɗe alqur'ani ka karanta, ka yi iya abin da kake iyawa, zaka ga sakamakon da Allah zai yi ma. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya fitar, wa qala hadisun hasanun, yace hadisi ne hasanun, hasanun sahih. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu qala, Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda da shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace innal ladzi laysa fi jawhihi shay'in min alquran, innal ladzi laysa fi jawfihi, wannan da laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani, babu komi a cikin ciki ne na alqur'ani, mutumin da babu komi, empty na, kalbaitil kharib, misali ne kamar rusasshen ɗaki.
Rosasshen ɗaki yana da wani unhwani? To shi an misalin wanda babu komi na Alƙur'ani gare shi. Wannan hadisi Imamu Tirmizi ya fitar, ya ce hadisi ne hasanun sahih. Duk Imamu Nawawi ya kawo wannan ne don ya ƙara shajja'a ka cewa ga haɗarin da wanda bai haddace komi na Alƙur'ani yake ciki ba. Duk da wannan hadisin, idan ka bibici maganganun malamai akai, musamman Malam Nasiruddin Al-Albani a cikin Mishkatul Masabih, yayi magana akan isnadin hadisin yana da matsala. Ba da hadisin ake dogara ba, da sauran hadisai ake dogara wurin nuna cewa wanda fa bai da komi na Alkur'ani, to shi baya da amfanin komi, rayuwa ce bata da amfani. Ma'ana, in an ce wani ya haddace wani kaso na Alkur'ani, to yana da bambanci da kowa duk duniya. Komi matsayin mutum, ko ya mutu yana da bambanci. Kai da an raye ya hika hadda Alkur'ani, to ya wuce ka. Ku dibi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da an ka je yaƙin Uhudu, ba an samu jarabawa ba da an haka shi sahabbai? Kowa ya san sahabban manzon Allah dukkaninsu Allah ya yarda da su da nassin Alqur'ani. Allah maɗaukaki: was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar wallazina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Amma tare da haka an kashe sahabbai, an zo za a yi jana'iza su, saboda gawawwakin za a haɗa mutum biyu rame guda, mutum uku rame guda saboda lalura. Amma sai manzo Allah ya ce, "Kai, ku nuna min wahi hadda Alqur'ani tsakanin wani da wani." Sai ya tambayi abokaninsu, sai a ce wani ya hadda Alqur'ani, sai annabi ya gabatar da shi, shi a uga. Ma'ana, ana son a gwada ma in kana da hadda hizob 5, wani na da hadda hizob 10, to shi yanzu matsayin kurtu haka janar yake. Don haka kana gani ne dole ka yi mai biyayya, dole ka yi mai da'a, mai gida na a wurinka da nassin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ku kalla, manzo Allah sai da ya dibi taron adadi na duniya gaba ɗai, sai manzo Allah ya kwaɗa musu cewa ya ummul qaumu aqra'uhum likitabillah. Wanda ka ba mutane sallah, wanda ka jagoranta su sallah, aqra'uhum likitabillah, wanda ya fi su karatun littafin Allah. In an zo za a yi sikirimin a tantance limammai, to sai a ce, "Kai, eh, ya wanga yake?" Sai a ce kaza, wanga fa, wanga fa, sai a ce wanga ya ɗara su Qur'ani, sai a ce shi an limami. Tun nan duniya Allah ya bambanta makaranta Alqur'ani da wanda ba su ba. Ashe dole in dai ahli sunna wal jama'a mu yake, mu girmama ma'abuta Alqur'ani. Kuna fahimta? Mi a gaba? Wa an Abdullahi bin Amr bin al-As, daga Abdullahi bin Amr bin al-As, ɗaya daga cikin gwarajen sahabba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Amr anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala, manzo Allah ya ce, yuqalu li sahibil Qur'an, za a faɗa ga ma'abuci Alqur'ani, wanda duka bibita karanta Alqur'ani ya lizimce shi, ana ce mai sahibul Qur'ani, ma'abuci Alqur'ani, wanda ya lizimce shi, ko da bai haddace ba, ko da hizab guda ka haddace, ko da surori guda uku ka iya, in kan lizimce su, to za a ce ma ma'abuci Alqur'ani. Za a ce ma ma'abuci Alqur'ani, iqra wartaqi, karanta, tattaka. Yaushe za a ce mai haka? Ranar alkiyama, ranar da dukiya da 'ya'ya ba su amfani, kowa ta kai ne ya kai. Wannan ranar za a dibi wanda yake yawan lizimta karanta Alqur'ani, a ce iqra wartaqi, karanta, tattaka, warattil kama kunta turattilu fid dunya, yi tartili, rera Alqur'ani kamar yadda ka kasance kana rera shi a duniya. Ashe kaga ba a karatun Alqur'ani da Hausa ba ta alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, a Hausa ta haka wagga. Man lam yataganna bil Qur'an falaysa, haka manzo Allah ce, duk wanda bai rera Alqur'ani bai tare da mu. Alqur'ani balarabe na, dole a karanta shi da Larabci. Ba ka cewa to haka ni ga, to haka kaga ana yi unguwarku, ya an kai ka ka koyi yadda ake lisahin kuɗi? Ya an kai ka koyi yadda ake zuwa a saye a sayar? Ya an kai ka gane kuɗi jabu da kuɗi waɗanda ba na ƙwarai ba, ka ce ba ka iya karanta Alqur'ani yadda Allah ya saukar da shi? Son aka yi koda ka dai iya ƙoƙarin ka. Mun karanta baya, wanda yake ta'atu'i, yake inniya wurin Alqur'ani, yana da lada guda biyu, ga ladar karanta Qur'ani, ga ladar wahala. Amma kawai ka taho ka mai da Alqur'ani da yarenka na Hausa, gairil magalubi alaihim wala shi shure kaɗai za a yi. Alqur'ani rera shi ake yi. Kuna fahimta? Saboda haka ba a cewa an daɗe ana yi, ko a ce a shekara da shekaru. A ku diba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku diba hadisin Amr bin Salima wanda as-sahihul Buhari, yake cewa lokacin da manzon Allah ya ce musu ya ummul qaumu aqra'uhum likitabillah, wanda kalimantan mutane fa wanda ya hisu karatun littafin Allah, ya ce an kadiba cikin mutane na, mutanen garin su da sun ka zo wurin manzon Allah, sun ka yi balaguro, sun ka ɗobo wani abu wurin manzon Allah na sunna, za su koma yayi musu wasiya, ya ce wanda kalimantan mutane wanda ya hisu karatun littafin Allah, ya ce an kadiba duk cikin group ɗin da sun ka taho daga garin mu na kowa Qur'ani. Yace an ka sanya ni limanci ina ɗan shekara 6 ko 7.
Ashe kaga abin ba shekaru na ba, ba an daɗe ana yi na ba. A karamaka Allah, sai ka yi hankuri, ga wani ɗan matashi ya zo ya koyo Alƙur'ani, yana rera Alƙur'ani, to shikenan sai mu jawo shi. Amma yanzu mafi yawa haka muka yi, yaro ka tahowa ya shiga sahu, kaga an shure shi, ka fita, sai a dibi wani katon banza can a ce mai bismillah. Ko mi wancan bai sani ba, in liman ya kage wanga bai iya tasai don Allah ni a rana ce dan ƙarami mai tadda liman bai wancan unhani ba. To amma tsakani da Allah haka muke? Yanzu nan in yanzu muna wurin ga an ka samu excellency ya faɗo nan, na ba da misali na da excellency don an yi ganin girman iri ne. Gwamna ya faɗo ko wani sanata ko wani abin nan, ga wani ƙari'in Qur'ani ɗan islamiyya ya shigo wurin nan, yanzu wani na diba haka ce, kai sabbe nan, to ya sabbe nan, a sabbe nan na in ya iya Qur'ani. Don haka kana cewa ya ƙarabo nan, muka ta excellency tashi, sai mu sa alaramma mu ce dan jamai mu jiya. A jamai mu jiya tadda aya ta gaba, a ja ta biyu ya tadda aya ta gaba, sai a ce wanga sabbe nan na. A jamai a ga yayi haka ne, ce to Allah koma can waje samu wuri, ba wurin ka na ba ne. Haka manzon Allah, waɗanda aka sawa gaba, waɗanda suna iya yin wani abu, kowa fa a bar shi waje ne. Haka muke don Allah? To ya kamata mu gyara, ya zama ba wanda muke ganin girma ne kamar wanda ya iya sunnar Manzon Allah, ya iya Alqur'ani. Don haka dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce yuqalu li sahibil Qur'an, za a faɗa ga ma'aboci Alqur'ani a ce iqra wartaqi, karanta ka tattaka, warattil kama kunta turattilu fid dunya, rera Alqur'ani kamar wanda kake rera shi nan duniya. Ba kana heke murya ba kana karanta Alqur'ani? To ga rana ta zo inda zaka gano karatun Alqur'anin ka, ga darajar da zaka samu. Fa inna manzilataka inda akhir ayatin taqra'uha, ƙarshen masaukinka a aljanna ƙarshen ayar da ka karanta. Don haka tambayar ka ake tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah, yanzu mi abin da kake da tabbacin ko kana kwana an ka kwankwasa ka kana da hadda ce za ta taho? Gwargwadon yawan haddar ka, bakin inda ka tsaya bakin nan an matsayin ka. Kana gani wallahi za ka gani yan yara suna wuce fil wada kaga kana ganin taurari, wallahi haka za ka ganin wasu su an manya ana yi musu jiniya da mala'iku. Kaga wani wanda na wallahi aka kewayewa da bindigogi ana tsaro ne, wallahi ga ya can ana bashi kashi. Saboda mi? Saboda wannan shi a girma. Kuma wallahi duk sadda ba mu ɗauki wannan shi a girma ba, kaskanci ba zai ban mu ba. Saboda mi? Saboda sahabban manzon Allah haka sun karayu. Duk wanda ya san wani abu na addini, wanda adda wani kaso na addini, to mi shi adda girma, shi adda ɗaukaka. Amma duk sadda muke kallon motocin mutane, gidajen mutane, mukamin mutane, ba mu auna mutane da takawa da tsoron Allah, komi imaninka, komi sunnarka, in baka da wani abu ga hannu, ana kallon ka walakantacce. Ku diba hadisi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce rubba ash'asa agabara madafu'in bil abwab. Yawa zaka ga mutum yayi gizo, yayi kura, bai ma samu damar shace kai ne ba, bai ma da wani abu wanda zai dan sa sutura mai kyau. In ya zo ga ƙofar gida kura ce aka yi da an gani aka ta kai, don Allah lahiya bi haka nan, don Allah dagadan nan. Manzo Allah ya ce lau aqsama ala Allah la abarra, da zai yi rantsuwa da Allah, Allah zai barrantar da shi. Ashe a shari'ar musulunci ba ana auna mutane da rigunansu ba, ba ana auna mutane da gidajensu ba, ba ana auna mutane da mukaminsu ba, a ce mukami kaza a gare. Ana auna mutane da biyayya ga sunnar manzon Allah. Ga wani ka san shi cikin unguwa, sallar jam'i ba ta kace mai. Ranar da duk ba a ganin ya hito masallaci ba, an san rashin lafiya ta, dole ma a tambaya. Amma ga wani babba cikin unguwa, ba ku gani ne sallar jam'i. Kuma wai tare da haka in an kai mai mutuwa, a yi gwaggoriyo gida ne, wai ga mallamai a ɗauko ga wani zai sallah, wai ga wani zai addu'a farko, wani zai, wallahi babu yadda za a yi ku hita daga kaskanci. Amma mutum na kun san ba ku gani ne sallar jam'i. Don haka yana mutuwa a zuwa abin nan a ce a karamaka Allahu bismillah, sai ka taho. An taru an cika, manyan banza sun taru, ana cewa to mala abin nan time yayi, sai ka ce a samu ire-ire ne su yi mai sallah, saboda mu dai nan muke tare da shi amma ba mu gani ne sallar jami'i. To Allah kayi wa'azi ko baka yi ba? Amma bai zuwa sallah, jikinka na rawa, kayi mai sallah, an ɗauki gawa te an kai tare da kai makabarta, an dawo, ka taho da wani 419, waya taho a karanci Qur'ani, a yi mai kaza, akwai fidda'u, akwai kaza, duk wannan 419 na. Don haka abin da ya kamata mu sani cewa mu kiyaye sunnar manzon Allah, sai Allah ya ɗaukaka darajar mu, ya ba mu kima. Allah ya sa mu gane. Don haka dai wannan yana nuna muna falala da daraja ta Alƙur'ani, daraja ta makaranci Alƙur'ani. Mala ce babul amri bi ta'ahudil Qur'an, babin da yake magana akan umarni game da kiyaye Alƙur'ani. Yanzu can ana zaburar da kai kai ƙoƙari ka haddace wani abu, kai ƙoƙari ya zan kana da wani kaso da wannan ake bambanta masu girma alkiyama. To in ka haddace kuma kakkai sakaci. Umarni aka baka ka kiyaye dan abin nan da haka gani gare ka, to akwai ranar da zai yi amfani. Ma'ana wata haziri an ta'aridihi lil nisyan, da tsoratar da mutane daga bijirar da shi game da mantuwa. Ka haddace wani abu na Alqur'ani, Kuma ka hita batu ne har ya kubce, to ai iyaka hasararre kenan. Kamata ya dan abin da kake ganin ka samu, to yi ƙoƙari ka yi ta muzakara ce. Kuma yanzu don Allah baka mamaki, komi dai uzurrukan da a gare ka, ka ɗauki aya guda kullun, ka ce ka yi kanka alƙawali duk bayan sallar asuba za ka haddace aya guda. In ka buɗe littafi ka karanta, ka karanta, in akwai wani malami kusa gare ka, ka biya, wani zan karanta aya ga, ka jiya daidai nake furta ta, ka faɗi ya ce daidai ka furta ta, ka tahiyar ka, kana can kasuwancin ka, kana abubuwanka, kana maimaita ayar. Tsakaninka da Allah, in ka yi awa 24 kana maimaita aya guda, ko kai ka hijaki rashin ganewa dai ta tsaya. To in ka yi shekara guda ko yanzu kana da aya 360. In an ka shekara 2 kana da aya kusan 800 da 720. In an ka shekara 3 kana da kusan aya nawa? Aya 900 da ƙari. Kuna fahimta? Ɗan takaitaccen lokaci sai kaga ka ci tazara mai yawa ta Alƙur'ani. Wani yana da iko da yake iya haddace ayoyi 10, wani ayoyi 20, wani shahi guda zai ɗaukan makai ne kullun shahi guda shekarance. Yau da gobe sai ka tara. Kuma wallahi yadda ka san kana aje kuɗin adashi, idan kana da wata lalura da kake son kai, in kana samu naira 10,000, mai hankali yana ware su, ya ware su, ya kasa kashi uku, ya aje kashi guda, ya yi lalura da kashi guda, ya riƙe kashi guda ko ta ɓaci. Shi an mai hankali lahiyayye. To waɗannan da kake ajiyewa, yau da gobe fa suna ka taruwa. Haka karatu yake. Duk farfesan da ka gani duniya, duk wani gogaggen malamin Qur'ani, malamin hadisi, malamin luga wanda ake nuna shi a duniyar ilimi, ya hoye zama komi bai sani ba, ko harafi guda bai sani ba. Ya yi zama sadda ‘yan an ja aya shi ka kabbara, yanzu kuma in ya ja shi aka wa kabbara. To ashe kenan tashi yayi hana idanu ne bacci. Amma da daddare kana kwana, da rana kana can ka wahala kayi komi. Kuma wallahi ilimi ɗaya adda wani garanti, shi duk an ka tafi biɗa sai an samu, sai dai gwargwadon rabo na wanda zai samu wa gwargwadon basirar ka daban ta wane daban. Amma wallahi kasuwanci da aikin gwamnati da neman kuɗi, kaga mutum shekara 10, shekara 20, kaga kullum gara jiya da yau. Ka san mutum wallahi tun sadda an ka buɗe sabuwar kasuwar Sokoto bai taɓa losing ba, in ba rashin lahiya ba, yana ciki kullum. Ka je yana faɗin tun lokacin Shagari da mu an ka buɗe, kuma kullum ka diba rancen na ce ne shi kai. Tsakaninka da Allah, in mutum yana karanta Alkur'ani, yana karanta hadisi, yana karanta littattafan fiqh tun lokacin Shagari zuwa yanzu, ya kaka tsammani? Ya haka tsammani? To kaga abin da adda garanti, adda tabbas, to shi ya kamata ka riƙe, ba abin da baya da tabbas ba. An Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga sahabin manzon Allah Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ta'ahadu hadha al-Qur'an, ku kiyaye wannan Alqur'ani, ma'ana ku bibice shi. Kakka ga ka haddace wani abu ka hita batu, ka ce ko kana kwana kana biwa, a'a, wata rana kana lalabo shi ya koce. Ku kiyaye, ku kiyaye wannan Alqur'ani. Fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ina rantsuwa da wanda rayuwar Annabi Muhammadu take hannu ne, lahuwa ashaddu tafallutan min al-ibl fi uqliha. Wallahi shi yahi saukin kurcewa daga raƙumi a cikin yaggiyarta. Ma'ana yadda ka san raƙumi in ka ɗaura mai yaggiya, to in baka riƙe ba yanzu yana mi, yanzu yana tahiya te. To Qur'ani ya hi shi saurin soncewa. Ma'ana in ka haddace Qur'ani ko ka haddace wata aya ko wata sura ko wani hizb, in baka kiyaye ba, wallahi yanzu yanzu ana wayewar gari ya riga ya barka kamar ba kai ba ne, kamar ba kai na lokacin duk ayar da ka taba ta taho ba. To kayi ƙoƙari ka kiyaye abin da Allah ya baka, yana cikin girmama ka Allah ya baka wani kaso na Alqur'ani. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, sahabin manzon Allah Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda da shi, Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah ya ce: inna ma masalu sahibil Qur'an, sani dai kawai, ma'ana abin sani kawai, misalin ma'abuci Alqur'ani ka masalil ibilil mu'aqqala, kamar raƙumi ne wanda an ka ɗaure shi, ma'ana an ka rataye shi da yagiya. In ahada alaiha amsakaha, in an bibici raƙumin nan da an ka ɗaure ana kulawa da shi, to shikenan zai zama tabbaci ana nan riƙe da shi. Wa in shine wa in adlaqaha zahabat, in an ka sake ta an ka hita batunta, za ta tahiyarta. Ma'ana in ka samu wani abu ka ɗaure shi, ka sa ya giya ka ɗaure, Annabi ya ba mu misali na da raƙumi, in kana bibitar abin da ka ɗaure zaka isko yana nan, in ka ga yana batun kwancewa ka koma ɗaurewa. Amma saki raƙumi ka tahiyar ka ka dawo, hili ɗaya zaka iskowa. Ashe wannan yana nuna ma al'ahzu bil asbab, riko da sababi. Ka haddace abu kaza, aya kaza, aya kaza, to don Allah ka yi ƙoƙari ka yi ta maimaita abinka a hankali, kana yi kana koma maimaitawa, inda ka ji akwai rauni ka gyara, ma'ana sannu sannu. Kuma dole ka wa kanka tsari, ma'ana ka wa kanka tsarin cewa lallai a kowace rana ka ba karatun Alƙur'ani wata sa'a cikin sa'o'in dare.
Da ƙarhe kaza zuwa ƙarhe kaza zan bibici Alƙur'ani in karanta, da ƙarhe kaza zuwa kaza zan yi istighfari, da ƙarhe kaza kuma sai ka zaɓi lokuta masu tsada. Misali, in zaka istighfari sai ka bari sai lokacin asuba, waɗanda Allah yake yabo, wal mustaghfirina bil ashar, masu neman gafara da asuba, lokacin asuba. Wannan lokacin akwai wata bonanza ta musamman da Allah yake yi. In kana son ka yi addu'o'i na biyan buƙata ko na neman gafara ko wani abu, shi kuma kana da wata buƙata ta kai ma karo, shi kuma sai ka tashi irin ƙarfe 3 na dare, lokacin da manzon Allah ya ce wannan lokaci Allah yake sabkowa da kai ne, yana cewa man yad'uni fa astajiba la, wa yake kira na in karɓa mishi, man yas'alani fa adi, wa yake roƙo na in bashi. Lokacin mutane na can na hansari, ka tashi wannan lokaci ka yi nafila ko da raka'a biyu, ka ɗaga ma Allah hannu, ya Allah, banda kowa sai kai, ga buƙata ta taso min, Allah kai adda maganinta, Allah kai min maganinta. Wallahi sai ka gani, sai ka kawo cewa amma Allah in ka tahi raraka bambadanci rege rege, matsalar da annan wanda za kana ka kai ma kuka, shi ma yana da bukatocin da ko shi bai san adadin su ba. To kuma ka zo ka kai mai, ka kai magajiyayye, faɗa ma Allah cikin wani yake a riƙe Allah, sai Allah ya zama mi, ya zama gatanka. Allah ka zama gatan Malam Bello, ni fa na ga ba mu dan karatun ga da yawa. Eh? Bai shiga. To. Ba da yawa. To, ya ce nan za mu tsaya. Ishara shine abin da ni saba yi muna ishara da shi, mu taimaka ma ƙasa da addu'a. Ƙasanmu tana fuskantar ƙalubale tsakani da Allah 'yan yawo suna nan suna ɗaukar mutane suna tahiya da su, a biya kuɗi su kashe mutane. Tsakaninku da Allah wannan ta ba shugabanni fa suna da abin da suke iya yi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi Ce la zawalu dunya ahwanu ala Allah min qatl rajulin muslimin. Duniya ta rugushe ya yi sauƙi wurin Allah daga kashe mumini guda, mutum guda a kashe shi. To ku dibi abin da ka faruwa. Sokoto yanzu fa arewacin Najeriya, jihar Sokoto na cikin jihohin da an kafi ko ina kashe mutane. Zamfara da kuke gani ke samun sauƙi, suna da 'yan adawa masu hitowa suna magana. To jihar kai yanzu yana sa a yi awon gaba da kai, don shi kun ga mafi yawan mutane sun yi shiru. Nan cikin Sabon Birni Local Government, kun dai san Sabon Birni ko? To nan cikin ƙauyen Sabon Birni, shekaran jiya amarya da ƴan matan amaryar ta ƴan ta'adda aka kaddarta diyakkata, an ɗaura mata aure, za a kai gidan mijinta. Bello Turji ya tura yara ne su ɗauko mai ita, wai shi Fir'auna wannan zamani wai ba a magana da kayan. An kaga kamo ka bayi a tura ma 'yan ta'adda su zo su gaba ya gare ka. Muna roƙon Allah, wannan hali da muke ciki, Allah ka yi muna. Yau ma a cikin Raba Local Government nan ga jami'an tsaron mu na, wallahi jami'an tsaron mu an maishe su 'yan rai banza. Ku diba yadda kawo muna mafita. Muna roƙon Allah ya kawo muna sauƙi. Ya Allah, gwamnatin ga ta Bola Tinubu, Allah ka yi muna maganinta. Ya Allah, su da rabon shari'a, ya Allah ka yi wa'azi da su Najeriya. Ya Allah, ka gwadi ikon ka ga gwamnatin Bola Tinubu. Ya Allah, muna roƙon ka tsohon ga, ya Allah kai ka kwaci mulki, ya Allah ka amshi mulki gare shi. Ya Allah, azabar da yake gana ma 'yan Najeriya da shi da mukarabbai ne, Allah ya sa su gane. Ya Allah, in ba su ganewa, Allah ka jarabe su da su mulki, ka hana musu mulki. Ya Allah, muna roƙon ka 2027 kuɗin da suka ganin sun tara, ya Allah ka nuna ma duniya su ka kashe su. Ya Allah, ka sa ko da 12 rana ka yi sun haɗi. Ya Allah, ga gwamnatin jihar Sokoto nan ta mace mutane ko kaka. Ya Allah, wanda sun ka mace mutanen Sokoto, Allah ka mace su. Ya Allah, duk halin da sun ka samu, Allah ka sa su ciki. Ya Allah, halin da muke ciki, kai ka iya yi muna magani. Allah, babu mai iya muna magani. Ya Allah, ka yi muna magani. Ya Allah, ka agaji mutanen Raba. Ya Allah, ka agaji mutanen Sabon Birni. Allah, ka agaji mutanen Isa. Allah, ka agaji mutanen Gudu. Ya Allah, waɗannan mutanen suna cikin mummunan hali, ko mutanen su in sun yi magana sabbe ne ya sa a kai su gidan yari. Ya Allah, kai ka magani, Allah ka yi magani ne. Ya Allah, in yana shirywa, Allah ka shiryar da shi. Ya Allah, in bai shirywa, Allah ka kare shi ga tsara. Ya Allah, in bai shirywa, Allah ka kare shi ga tsara. Ya Allah, ka yi wa'azi da Amadun Alu. Ya Allah, ka yi wa'azi da Amadun Alu. Ya Allah, kai adda izza, kai adda mulki. Allah, in yana shirywa, Allah ka shiryar da shi. Allah, in bai shirywa, Allah ka sa kafin 12 na rana ya faɗi. Ya ku al'ummar jihar Sokoto, abin da nake faɗa muku, baku da 'yan adawa. In lokacin zaɓe wani ya taho ce muku ɗan adawa na, ku bashi kashi. Ya ana kashin ku, babu kun ga wani ɗan adawa da ka magana, duk sun koma. Don Allah, ba ku iya tunkarar wanga Fir'auna, ku ba siyasa mana. Ai kamata yayi ku tunkare shi, ko ba don Allah ba, dole ya tashi yayi wani abu. Amma wallahi ina tabbata muku, 'yan adawa Sokoto ba su da amfani. Kawai abin da sun kai kwancin su, suna jiran sai lokaci ya karato sai su sheko ga mu. Mu za mu komowa mutane bayanin ku irin bayanin da mun kai. Mu abin da muka ce, a halin da aka ciki yanzu, wallahi da ɗan Sokoto da ɗan Zamfara da ɗan Katsina ya kamata su yi hankali. Waɗannan 'yan siyasa ba maslaha suke nufi ba, domin duk wanda ka nufin maslaha bai ganin ana kashin al'umma. Yanzu kuna tsammanin gwamnan Sokoto, inda irin 'yan adawar Zamfara akwai, yana ƙyale mutane ana kashe su?
Haka wai ya dawo nan cikin gari inda duk ya ɗan sheƙa sai shi ɗan tara 'yan mallamai haka ya ɗan ce ai addu'a kawa azzalumi addu'a. Wallahi ko kawa azzalumi addu'a Allah bai ansa, don rena ma Allah wayo na. Kaga mutum yana zalunci, ya saci kuɗin jiha. Yanzu ku kalla, ana cewa an ba local government dama. Ƙarya ɗaya ta, babu local government ɗin da ka iya tsayi da ƙawahunta. Yadda an ka turo ma local government haka gwamna ya sa wasu can a koma dawo mai da kayan, illa abin da ya ga dama ɗaya kai. Muna roƙon Allah ya shirya.